Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, muna muku barka da safiya, da fatan kowa ta cikin ƙoshin lafiya. Muna muku barka da warhaka. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya haɗa mu da shi, sharrin da ke cikin wannan rana Allah ka kare mu. ‘Yan uwa, kamar yau ne haka muka kawo muku shi ma wannan wani sirri, sirri mai albarka, sirri kuma na Alƙur'ani mai girma. Shi ne muka ce ba mu kawo ‘yan uwa shi, kun san duk abin da muke da shi, insha Allahu ba wani kokwanto a kai. Insha Allah kuma muna kawo muku shi da yardar Allah, kuma in wa'ansu sun jarraba, wa'ansu sun jarraba sun gani sun dace, wa'ansu sun dace ba, to shi dama haka yake al'amari na Allah, ko ba haka ba? Komai dama a hannun Allah yake, kuma Allah ne yake komai. To shi ne yau ma muka kawo muku wani sabon sirri na Alƙur'ani mai girma. Shi kuma wannan sirri akan dukkanin abubuwan da kake buƙata ne. Ko a wajen wani ko kuma a wajen wanda kake so ka karɓa. To a hakan haka muka kawo muku shi wannan Alƙur'ani mai girma, ga nan kamar yadda kuka gani akan faifayin nan, ga nan kamar haka. To ‘yan uwa, ko kasuwancinka ne ya cukurkuɗe, ko ba ka ganin jama'a da shauransu, ko kuma cinikinka ya tsaya cak, ko kuma kana so ka jawo hankalin jama'a su dawo kanka da kai da abubuwan da kake siyarwa. To wallahi tallahi ai wannan a gani, ko kuma wani kuɗinka aka riƙe ma a wajen wani, kana bin wani bashi, ko kuma duk abin da ya kama da haka, ko kuma kuɗi kake so. To wallahi tallahi ka yi wannan ka ga abin mamaki. Wallahi tallahi za ka ga abin mamaki. Wallahi tallahi Alƙur'ani ne gashi nan. To kamar yadda kuka gani a hakan ɗin nan. Kuma shi Alƙur'ani kamar yadda kuka sani, shi waraka ne ga komai, kuma ga duk abin da ka sa a gaba. To wallahi tallahi Allah ya biya ma buƙatunka, na rantse da Allah, ko akan mene wallahi. To kamar yadda kuka sani ne gashi nan. Wato Alƙur'ani ne ake, saƙon Alƙur'ani ake yi mai girma. Amma duk izu za a karanta Yasin, kuma duk izu sai an sake alwala. Duk in aka karanta izu ɗaya za a sake alwala, za kuma a ƙara dawowa a karanta wani izun, duk izu sai an karanta Yasin an sake alwala, duk izu sai an karanta Yasin an sake alwala. An yi izu 60 ɗin nan gaba ɗaya, an yi saƙwa, wato ma'ana an yi saƙwa kenan. To akan dukkanin al'amarorin da ya faru da kuma wanda kake so ya faru, to in Allah ya so ya yarda, wallahi tallahi kai wannan saƙwa ka gani. Kana yin wannan saƙwa, sai kuma ka samu abin sadaka, ka yi sadaka, ka yi yanka. Ko zakaru ne guda biyu ko kuma kaji, ka samu ka yi yanka ka ga ikon Allah. Wallahi ka ga falala abin da zai buɗe ma, ka ga ikon Allah. Ko kuma kuɗi kake so a wajen wani ya baka, ko aro, ko kuma karɓan kuɗinka a wajen wani, wallahi ko miliyan nawa ne wallahi ya baka in kai wannan. Ko miliyan nawa ne ya baka. In kuma kuɗi kake so ka samu, to dan Allah dan Annabi kai wannan. In dai kai wannan, in dai kai wannan saƙwar da kuma wannan Yasin ɗin, duk izu ɗaya ka karanta Yasin, ka je ka sake alwala, duk izu ɗaya ka karanta Yasin, ka sake alwala. To wallahi ko kuɗi kake buƙata, wallahi Allah ya baka shi, na rantse da Allah. Wallahi Allah ya baka. Ko kuɗi kake buƙata sai Allah ya baka shi. Kuma kamar yadda na gaya muku ne, ko akan bashi ne, ko miliyan nawa kake bi, wallahi ya baka wannan wanda kake bi, in dai kai wannan saƙwar akan wannan ƙa'idodin da muka yi, da muka ƙa'ide. To in dai kai akan wannan, wallahi duk abin da kake so, wallahi ka samu. Shi ne muka ce ba mu kawo ‘yan uwa shi domin kowa ya amfana da shi, saboda muna jin daɗi kamar yadda muka gaya muku ne a baya. Kamar yadda muka gaya muku ne a baya. Kuma duk abin da ka saba na gaya muku ba wai sai lallai akan wannan ba. Ko wata yarinya kake so, ka yi wannan ka gani, ko da ba ta son ka, wallahi ta tana son ka. Duniya ta ji babu wanda take so kamar kai. Shi Alƙur'ani ai ya gama komai ne. Alƙur'ani ya gama komai a tattare da shi. Komai ya haɗe. Dan Allah a daure a yi wannan sirri mai girma. A daure a yi wannan sirri mai girma. A daure a yi wannan sirri mai girma. Za a ga abin mamaki wallahi. Shi.
Kuma Alƙur'ani daman ba wai abin mamaki ba ne ba, ko ba haka ba? Shi daman haka yake, a yanda kuka gani ɗin nan haka yake. To yanzu in ban da albarkacin Alƙur'ani da muke ci, ai abubuwan da suka tattare yanzu suka yi yawa a rayuwar nan, ai albarkar Alƙur'ani shi muke ci gaba ɗayanmu da mu da ku gaba ɗaya, ko ba haka ba? To Alƙur'ani shi ne dai waraka, shi ne kuma komai da kuke gani. Wannan Alƙur'ani da kuke gani shi ne waraka, shi ne komai, shi ne farin cikin mutane, shi ne kuma farin cikinmu gabaki ɗaya da mu da ku. Sabida ko an ɓata ma rai ko kana cikin wani tunani, wallahi ka kama karatun Alƙur'ani, wallahi ka ji farin ciki, na rantse da Allah, wallahi. Kowane hali ka shiga ka karanta Alƙur'ani, kuma ko da mene ne da kai ka karanta Alƙur'ani ka gani. To ‘yan uwa, a yi wannan sirri mai albarka. Ya Allah Ubangiji, Allah ya sa mu dace, ba mu bar ku haka. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu.